Ko can ɗan duman da kan zan masaki.
Wurin saki na ba daidai da
Ko can ɗan duman da kan zan masaki.
Wurin saki na ba daidai da gundoji ba. Muhammad Bajirin gidan Samba.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Mahdi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Wannan ita ce fitowa ta 10. Musabbabin wannan duk fitowa da aka yi da wadda ake yi yau da wadda za a yi nan gaba, dukkansu amfaninsu da manufarsu shine su haskaka ma mutanen Katsina State, su faɗaɗa tunanin mutanen Katsina State, su taimaka mutanen Katsina da sahihahen labarai wa'anda za su ba su labari da jagoranci, su sani su fahimci yadda ake gudanar da mulki da dukiyar da ke cikin mulki a ƙarƙashin jagorancin gwamnatin da ta zo a ƙarƙashin take da alƙawarin faɗa da cin hanci da rashawa. A cikin wannan fitowa insha Allahu zan ba ku labari sahihi mai takaddu ingantattu, takaddu daga cibiyar gwamnatin jihar Katsina mai ci yanzu, inda ba ta ba tunanin ƙarya a ciki, aka saci kuɗi zunzurutu miliyan 610,414,712 cikin shekara 2 da wata 3. Ina aka yi wannan satar? An yi wannan sata ne ta hanyar kwangiloli da aka bayar na sayan man fetur, mai na janareta na diesel, janaretoci na gwamnati. Wane cibiyoyi ne ake kai wannan mai na diesel? Cibiyoyi ne guda 7. Gidan gwamnati sabo, gidan gwamnati tsoho, ma'aikatar Water Board, matatar ruwa ta Water Board, gidan baƙi na gwamnati, gidaje 7 da ake ce ma 7 number chalet, da kuma gidan mai girma gwamna. Wane kamfani aka ba kwangilan nan? Duk cikin shekara 3 nan kamfani ɗaya ke kawo man nan. Menene sunansa? Sunan shi Masu Gaskiya Global Ventures. Idan kamfanin mai ne, kun fi ni sani. In ba na mai ba ne ba, kun fi ni sani. A cikin shekara ta 2018, daga wata na 4 zuwa wata bakwai na goma zuwa wata na 12, an baiwa kamfanin nan kwangilar sayan man janareta wanda aka ce ya kawo lita 1,983,400 a kan zunzurutun kuɗi 514,036,000. A shekara ta 2019, daga watan 1 zuwa watan 12, shi dai wannan kamfani Masu Gaskiya Global Ventures an ba shi kuma an ce ya kawo man janareta lita 2,769,000 a kan zunzurutun kuɗi 716,566,000. A shekara ta 2020, wato wannan shekarar da muke ciki, daga wata na farko watan Januwari zuwa wata na 12 watan Disamba, an ce an ba wannan kamfani Masu Gaskiya Global Ventures kwangilar kawo man janareta lita 1,474,000 a zunzurutun kuɗi 350,186,000, wanda idan aka ƙirga adadi za a ga cewa cikin wa'annan watanni da aka ce an kawo wannan mai, an kawo adadin lita 6,226,400 a kan kuɗi biliyan 1 da miliyan 580 da 788. To, don lissafin ya tafi cikin sauƙi, muna so kowa ya fahimci idan an sayi litan mai 6,226,400, to mu ƙaddara motocin da suka kawo man nan masu ɗaukar lita 40,000 ne. In haka ne, a lissafi an sayi mota ta injin janareta, ta man janareta, an kama gwamnati mota 156. Idan kuma mota ce mai ɗaukar lita 45,000, an kama gwamnati motoci 139 na wannan mai. Idan mota mai ɗaukar lita 50,000 ne, to an kawo motoci 120. Idan masu ɗaukar 60,000 ne na lita, to an kawo motoci 104. To a nan muna so bisa ga ƙaddarawa da kuma karamci mu ƙaddara cewa duk cikin shekarun nan da aka kawo man nan gaba ɗaya a garin Katsina babu wuta cikin wa'annan watannin gaba ɗayansu, watanni 27. Babu wuta awa 24, babu wuta wata 27. To sai mu dawo mai lissafi, kowace rana akwai awa 24, kuma kowace shekara akwai kwana 365. Na je na tuntuɓi injiniya sahihi na janareta, wanda abin da yake kenan shekara 30 a rayuwarsa. Don ai Alƙur'ani cewa ta fas'alu ala dhikri in kuntum la ta'lamun, ku mai da dukkan al'amurra ga wanda suka ƙware a kansu. Wannan injiniya na tambaye shi, injiniya, ina da janareta mai ƙarfin KVA 100, a kowace awa lita nawa na mai zai iya sha? Ya ce man zai iya shan lita 13.5 kowace awa. Bi ma'ana, idan ka ɗauki awa 24 kowace yini da rana, yini da dare, kai sau kwana 365 wanda su ne kwanaki a cikin shekara, kai sau lita 13.5, ma'anar shi ne kowane janareta zai sha lita 118,260 a kowace shekara. In ko haka ne, to mu ɗauki kowace shekara wata 12, watanni gaba ɗaya 27 ne. Idan aka yi lissahi za a ga cewa an sha lita 266,085. Idan muka ɗauka kowace lita naira 230 take, kuma ƙaddara janareton nan guda 10 ne a jihar Katsina a cibiyoyi bakwai, ma'ana an sayi mai na 600,995,500. Saɓanin man da aka ce an saya na biliyan 1 da miliyan 580 da dubu ɗari bakwai da tamanin da takwas, wanda ya ban mu da rara wadda ya kamata a yi mata bayani ina sauran miliyan 610 da dubu ɗari huɗu da goma sha huɗu da ɗari bakwai da goma sha biyu na naira. Wannan shi ne irin salon da ake bi Ana cuta, ana sata dukiyar mutane, ana sama da faɗi. Ƙari da ƙarau ma kuma ƙari da ƙarawa shi ne kwangilan nan gaba ɗayanta a kuɗi aka biya ta zunzurutun cash a gidan gwamnatin jihar Katsina, wanda ya haifar da inda an bi ƙa'ida ta ba da kwangila, musamman kwangila mai ɗimbin yawa irin wannan, ya kamata an cire haraji na jiha da na tarayya. In ko an biya kuɗin nan a matsayin kuɗi hannu, a matsayin cash, ba a biya harajin gwamnatin tarayya ba, ba a biya haraji na jiha ba. Kuma in ka ɗauka gaba ɗaya, ya nuna cewa sayan man janareta na gwamnati hanya ce da ake bi ana sata dukiyar al'umma. Lissafi ya nuna ƙarara cewa kusan rabin da abin da aka ce an saya shine rabin, shine ainihin abin da ya kamata janaretocin nan su sha a ƙarƙashin karamci na cewa cikin shekarun da aka ce an ba da kwangila babu wuta jihar Katsina ta minti ɗaya. Jama'ar Katsina, wannan shine somin taɓi a irin taɓargazar da aka yi ta sayan mai. Nan gaba kuna bin bashin sauran shekaru 2 da wata 3, wanda za a gaya muku shi ma adadin abin da aka biya na kuɗin mai da kuma zahirin abin da ya kamata a ce an biya a ƙarƙashin adalci na cewa duk shekarun da aka sayi man nan babu wuta a jihar Katsina. Wannan abun fa yana faruwa ne a ƙarƙashin gwamnatinmu ta APC mai iƙirarin cewa ta zo ne akan take na yaƙi da cin hanci da rashawa da adalci da riƙon amana, wa iyazu billah.
Ko can ɗan duman da kan zan